Da masu kallonmu da sauraronmu ko'ina a cikin duniya wa barakatuh. Yabo da godiya da girmamawa da jinjina su tabbata ga Allah madaukin sarki, wanda da ƙarfin ikonsa ya sake maido mu cikin wannan masallaci mai albarka, juma'a na jami'a mai makwabtaka da gidan dawa, inda kowace rana cikin wannan wata mai albarka daidai wannan yammaci muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Fatanmu da mu da ku da sauran bayan Allah musulmi, Allah ya haɗa mu cikin aljanna, Allah ya kare mu daga shiga wuta. Allah muna roƙonka ka gafarta mana kusakuranmu, ka gafarta mana zunubanmu, ka ba mu ikon yin daidai ko ba mu san yin daidai, ka kare mu daga yin ba daidai ba ko muna so mu yi ba daidai ba. Allah mu bayinka ne duka mabukata, muna roƙonka Allah ka biya mana bukatocinmu. A yau za mu sake karanta aya ta 227 kenan ko da takwas. Saboda wasu abubuwa da na gani yana da kyau mu jawo hankalin mutane kansu don su ƙara fa'idantuwa da abin da ke ciki. Ita kaɗai za mu karanta, sai mu ɗauki wasu kalmomi na ciki sun ishe mu karatu in Allah ya so. Fatanmu Allah ya amfanar da mu da abin da muke ji yau da kullum, kuma Allah ya ba mu nasara da mu da ku duka zuwa ga cin nasarar rayuwar duniya da ta lahira. Allah ya sa mu dace. Kafin mu ci gaba, akwai Malam Abubakar Sa'id, limamin can layout, wanda mahaifiyarsa ta rasu. Muna roƙon Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa iyakar wahala kenan. Muna kuma isar da ta'aziyyar mu gare shi da ƙannansa duka, sauran yan uwa duka gaba ɗaya. Allah ya ba su haƙuri, Allah kuma ya sa albarka ga abin da wannan baiwa Allah ta bari duka. Akwai wata dattijiya da yar mariganyi, mata ga mariganyi Alhaji Idi Yamal, Hajiya Gambo, muna mata addu'a Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ba ta lafiya, ita da 'ya'yanta masu hama da rashin lafiya su ma su zama dattijai, dukansu muna yi musu addu'a Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya. Akwai kuma Saifullahi Ibrahim Saulawa, wanda matarsa take fama da matsalar kensa, wanda shi ma muke sa shi addu'a Allah ya warkar da ita, Allah ya ba ta lafiya. Akwai wata baiwa Allah wadda take fama da kensa, ita ma mai suna Jummai daga Farin Yaro, ita ma ta ce don Allah dan an zo wannan majalisi mai albarka a sa ta addu'a Allah ya warkar da ita, Allah ya ba ta lafiya. Muna roƙa mu wannan baiwa Allah, Allah ya warkar da ita, Allah ya ba ta lafiya. Akwai wata lattijiya ita ma da 'ya'yanta wadda ɗazu ta bugo mana waya cewa a samu 10,000 ga sunan ta bada, za a riƙa sayan dabino ana ba masu buɗe baki. Muna roƙon Allah ya ba ta lada, Allah kuma ya kai wannan gare ta zuwa aljanna. Sai wata baiwa Allah ita kuma mai fama da matsala ta kyansa ciki, ita ma da ce don Allah ta addu'a, muna roƙon Allah, Allah ya warkar da ita, Allah ya ba ta lafiya. Akwai Malam Usman a immigration, wanda duk kusan tare muka taso da su, baya da lafiya shi ma, Ya yi ritaya wurin aikinsa, amma yanzu yana fama da rashin lafiya, ga hawan jini, ga diabetes, a kuma matsala ta yau da kullum halin rayuwa. Muna roƙon Allah, Allah ya warkar da Malam Usman Mani, Allah ya ba shi lafiya, Allah kuma ya yi masa matsalar da yake ciki. Sauran duka dai bayan Allah masu matsaloli daban-daban, muna roƙon Allah ya yaye masu. Akwai wani bawan Allah injiniya wanda ke nan Barda, shi ma da zo ya bugo mani ya ce ya samu hadari, ya kare kusan shekara guda har yanzu kwance, yana ta fama da ƙafa. Muna roƙon Allah ya warkar da shi, Allah ya tashi kafaɗarsa, Allah ya ba shi lafiya. Saura duka masu fama da rashin lafiya, muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ya warkar da su ya ba su lafiya. Akwai wannan baiwa Allah dai wadda ke Kano, a ‘yar uwa ga Professor Sanda, wadda ita ma muke sa ta addu'a, wadda muka ce ‘yar uwarta guda ta rasu, saura ba sa wasu lokacin aure kafin ya zo Allah ya jarabce. Muna roƙon Allah ya tashi kafaɗarta ya ba ta lafiya, ‘yar uwarta ta rasu kuma Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa iyakar wahala kenan. Da Allah ya shigo ya sanar da ni cewa a jawo hankali, akwai wani abubuwa jiya bayan sun tashi karatun dare da ya gani, wanda ya tada mai hankali na ƙauraye da ke hitowa da dare yayi suna bin mutane da gorori suna bugu. Ya kamata jami'an tsaro su kula da wannan hanyoyin tun daga hanyar ƙofar Durbi zuwa ƙofar Guga zuwa cikin wajen unguwarmu nan, duka wajen Yammawa kenan, da cikin tudun Yan Lihidda ma. Can baya kafin mu zo tafsir, akwai wasu 'yan unguwa nan wajen sharar wajen wani masallaci wanda suka wo delegate suka zo suka ce don Allah a jawo hankali na jami'an tsaro, sharar 5 kenan ko, cewa ƙauraye da dare yayi sai su falmasu. Kuma radda muka yi magana ba a kwana ba aka ɗauki mataki. Muna jinjina ma 'yan sanda akan wannan ƙoƙari da suka yi. To nan ma don Allah su kewaya duk wani shaiɗani a cakko shi, kada a bari a riƙa cutar da jama'a. Ƙyale abu tun farko ba a daƙile shi, shi yasa ake samun matsala. Akwai wani ɗan sanda da aka yi nan wanda ake ce mashi anti ƙauraye ko, ya yi ƙoƙari, muna jinjina mai. Yana nan ko ya yi ritaya? Yana nan? To ya kamata a ƙarfafa mai, a ƙara mai ƙarfi, ya ci gaba da aikinsa. Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, muna jinjina mashi. Duk wasu masu himma irin wannan bai kamata a riƙa sassabtawa ba, irin su Nasiru shi Malam Busu da ya yi bakin ƙoƙarin shi, na sani, ban sani ba ko ya ritaya ko kwanan baya dai na san ya samu matsalar ciwon kafa. Muna roƙon Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya, ciwon da ke damunsa. Wasu wanda zaka ga suna da himma, ba su da tsoro, to dole sai an yi da gaske, musamman yanayin mu na Najeriya. In ana barin abu kara zube ba a tashi tsaye, sai abu ya zo ya fi ƙarfin hukuma kuma ya gallabi al'umma. Amma da an tashi da farko aka daƙile shi, wanda yake ganin shi shaɗani ne, aka yi maganin shi, kamar abin da ya afku nan wajen unguwar nan ta wajen gadan na Yalli. Kun ga da suka fara rashin kunya har suka tasan ma jami'in tsaro, kun ga da aka yi kiliyarin abun nan da nan sai aka zanna lafiya. In an ƙyale, to abu zai zo ya wuce abin nan, amma da sun fara, to ka ɓata lokaci a kiliyarin nasu. Kuma iyaye su ci gaba da nasiha, duk wanda ya gagara kuma shi da jami'an tsaron da abin nan sai su bi da shi. Kada a kama ɗanka, ka san ƙaura ne ya je ƙauranci, kuma ka tai ka amso shi. Ka san yaro ya je sata, kuma ka je ka amso shi. Wannan ba daidai ba ne. Ka ce gobe ya koma, ko bar shi sha kashin tsiya, a kakkarya shi, a mai ladabi yadda gobe ko an ce je ba zai je.
Ko ban ka kai uba ko uwa, ku daina zuwa. Yaran yanzu in kuna musu wannan kullun yi za su, kuma kai ka zama wahalalle, kin zama wahalalla. Don haka duk wanda bai ji magana ka ba ya je yadda ya ga dama, to ka bari a hora shi faƙat kowaye. Kada ka ce wannan ɗanka ne ya yi abin da ba daidai ba, shikenan ka je kana shigan mai, ko kuma ka riƙa ba da kuɗi kai ga isasshe kai, ko ka buga waya ka ce a ƙyale shi. Duk kai wannan. In ya cancanci halbewa, ka ce ku bindige shi dan ya zama misali ga saura. Faƙat iyakarta kenan. Don iyaye suna yin wannan sai a zanna lafiya. Akwai wata uwa da ta zo tana kuka, ce gashi gashi duk abin da ke gare ta ya ƙare saboda yaron nan ka gan shi, a je a kai shi ya dawo, ya je mutane, kuma gashi gashi yanzu bani da komi. Malam, ta ƙara washewa da kuka. Don an amshe wajen kaiwa, in kai yau ya yi ballo da kici, in je in kai wani abu, ya je ya sato na mutane a biya, gashi nan abin ya ishe ni. Ce bari yanzu da shi wurinka ko da yadda za a yi. Na ce a yadda za a yi kawai ki banza da shi, a iyaka ki ta yi mai addu'a, in shirye ne Allah ya shiryar da shi, in ba shirye ba ne bai mace ki huta. Gaban shi ne ce ita roƙon Allah ya mace ki huta in ba shirye ba ne ba. Bai da wani amfani irin waɗannan, ba su gara su mace ka huta. Aya ko sai ƴaƴan wanda ba su da amfani, gara su mutu. Ko ba ka yake ba? Ba su da amfani, matsala za su kama. Ba shi yasa ba can cikin Suratul Kahfi wani uban iyayen shi na ƙwarai ne, amma sai Allah ya shi ya halitta yaron, sai ya fahimci Allah maɗaukin sarki ya san cewa yaron in ya girma zai zama matsala ga iyayen, amma iyayen na ƙwarai ne. Sai aka ce ma Khidir, je ka za ka ga yara nan guda uku, babban su ka kama shi ka kashe shi ka wuce. Shi dama dare da ke samun bani daga wurin Allah. Suna tafiya da Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa dama ya yi magana guda ta farko, ya dai nemi izini a taimaka mai ya bi shi don ya samu ilimi. Annabi ya ce ma Annabi Musa, ba ka iya tafiya tare da ni. Ya ce ai zan yi haƙuri, duk abin da ka ce shi za a yi. Ya ce to zo mu tafi. Bugun harko suna zuwa ya kama jirgin ruwa, sai ya karya allon jirgin ruwan guda. Sai Annabi Musa ya ga ruwa zai bulbulo ta cike, ce kai mallam, ya za ka irin wannan daddar cikin mu nuce? Ya ce sai wanda na gaya ma baka iya haƙuri ta da ni. Ya ce ab, namance namance ba ni ƙarawa. Annabi Musa sai ta sa ido, yana dai jin tsoro amma yana ta kallon wuri, amma sai ya ga ruwan ya ƙi shigowa. Har suka hita, sun tafi can nesa, sai ga wani sarki mai tura abin nan yana cikin da zuwa aka leka jirgin ruwan aka ga ta balle. Ya ce wannan ma yana cewa za su yi, bari kawai ba shi in ya ga ta kirki sai ya amshe, azalimi ne. Shi yasa Allah ya ma wannan wahayi, wannan yaran jirgin ruwan nan ta yaran nan ce, a bar su da ita suke ci suke sha suke hidimomi. Dan haka kai Khidir ka cire allanta, ka cire wani ɓangare nata, duk wanda ya leko ya ga kamar za ta nice, duk wani azalimi ba zai anshe masu ba, ni kuma Allah ba zan bari ruwa ya shiga ba, dan ni na ce ayi. Suka je gaba, suna cikin tahiya kuma sai ya ga yaro, ga sunan su uku, to Allah ya ga mai a dace kan yaran. Sai ya ce wa yaran, kai ku zo nan. Suka zo, shi da Musa ta kallo bai san ba. Sai ya kama ban ya murda kan, ya cire kan ya aje gehe guda ya bar shi nan, ya ce a'a, a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsi laqad shay'an nukura. Ka kashe rai mai ma konyo ba tare da wani abu, ka zo da abin da ba ya yi shiru a ƙyale. Sai ya ce ban gaya ma ba ka yi haƙurin tare da ni ba. Ya ce to da na ƙara ka koran. Ya da zai ce ya mance, to zai ce. Ya ce to da na ƙara wata taɓargaza ka kore ni. Ko kuma sai da ya ƙara aka kore, ya ce haza firaku bani wa bainika. Amma kahin nan sai ya gaya mai dalilan wancan abubuwan da har annabi tsaya da abinci Allah yake cewa da ɗan uwana Musa ya haƙuri da mun samu ilimi da yawa. An gane ko? Yawwa. To a taƙaice dai kaga wancan yaron tunda zai zama mai iyayen shi matsala ce aka yi a kashe shi. So in ka yi ɗa wanda ba na ƙwarai ba, dama makasudin samun ɗa ba waladin salihu ake nema ba? Ɗa na ƙwarai wanda zai ma addu'a? A'a, yau in bai ma addu'a bai da wani amfani miki amfanin shi. Ba da wani amfani.
Ya kama gaban shi da hanyar da zai isa da wuri ya wuce ita tafiya. Ko ba ka ba? Bai da wani amfani ai. Ai ɗa na ƙwarai wanda zai riƙa yi ma iyayensa addu'a. Amma bai da amfani ba gara ya kama gaban shi bai ta tafiya. Don haka in ya isa halbewa, ba shi su halbe shi fakat. In dai ya cancanci abin da za a halbe shi ne. Iyaye ku daina, in ya cancanci ɗauri ba shi su ɗaure shi tun daga kai har ƙawahuwa, a mai ɗaurin goro a aje shi nan. Kakka ta yi ka ce a sako shi, tun da shi ya ja ba shi ya je abin da ya jawo ya ƙare kan shi. Amma ka yi fama da yaro tun yana ɗan ƙarami ya girma ya zama ƙato kuma ka yi ta fama da shi. A kai haka kai ma naka iyayen? Wannan shi ne. Don haka wanda duk ya gyara ya sani, wanda ya ɓata ya sani, wanda duk ya sai zanna lafiya ma shi ya sani, wanda duk bai zanna lafiya ba ya ƙare kai ne. Muna kira ga iyaye, idan yaro ya rashin kunya a daina zuwa a amso shi, ba daidai ba ne, ku bar shi a hukunta shi yadda shari'a ta ce a hukunta shi. Fakat Allah ya kyauta, Allah ya shiryar da mu, shiryar da duk zuriyar da ya ba mu. Allah ya ɗora mu bisa ga daidai. ‘Yan uwanmu da ke cikin yaƙi da Amerikawa da Isra'ilawa yanzu, ‘yan uwan musulmi, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba musulmin nasara, ya kuma haɗa kan musulmin wurin, ya hana su kai ma junansu hari, ya sanya jituwa tsakaninsu, ya sa su fahimci haɗarin da suke ciki. Akwai marigayi Alhaji Ashiru Mani, wanda ya rasu kafin azumin nan can baya. Muna addu'a gare shi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Da Alhaji Ibrahim Safana, shi ma wanda tsohon mai zuwa karatun nan ne, shi ma ya rasu can baya, tsohon sakataren gwamnati ne ko? Muna roƙon Allah shi ma Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Shi kuma ɗanɗan Alhaji Ashiru Mani, Honorable Aminu, shi ma muna masa addu'a, Allah ya biya masa bukatocinsa, saura waɗanda suka ce a taya su addu'a duka baki ɗaya. Kamar yadda na ce za mu sake maimaita wannan sura, aya dama mun riga mun karanta ta har ta gabanta ba mun fassara, amma dai wajen nazari na ga wasu abubuwa masu muhimmanci da ya kamata al'umma su fa'idantu da shi ƙarƙashin aya, shi yasa za mu maimaita ta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. وللرجال عليهن درجة. والله عزيز حكيم.
Na'am. To wannan aya ita ce za mu diba kalmomin farko na ciki, amma kafin nan bari mu diba sababin nuzul nata tukun. Abu Dawuda da Ibn Abi Hatim daga Asma bint Yazid bin Sukan al-Ansariya. Ita Asma take cewa, "Tulliqtu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, an sake ni zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yakul lil mutallaqati idda." Amma lokacin kayan zuwa musulunci, wanda aka saki ba wata idda da suke, da an sake ki kawai zaki sake aure shikenan. Kun san can baya kayan zuwa musulunci kwama cala ake.
Yasa aka kira lokacin ma lokacin jahiliya. An gane? Lokacin jahiliya don lokacin kwamacala ake yi, jama'a. Shi yasa ya zama lokacin jahiliya, ake kiran shi lokacin jahiliya. Lokaci ne da ake kwamacala iri-iri. Wata ce an sake ni lokacin ba ƙa'ida ta idda. Shikenan sai Allah ya sauko kau aya. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Mata za su zanna su jira idan an sake su sai sun yi jini uku. Wannan jini uku alama ce ta cewa babu ciki tare da su. Kamar yadda na riga na sharhin wannan can baya, amma dai bayani ne ba mu yi ba dogo kan shi. To wannan kalma ita kaɗai za mu ɗauka yau ta ishe mu karatu in Allah ya so. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Wannan jumla ita kaɗai za mu yi amfani da ita insha Allah. To Allah ya ce matan da aka saki su zanna su jira sai sun yi jini uku ko sun yi tsarki uku. Duk na yi magana ko ya zama jini ko tsarki, duk dai bi ma'ana wahid. To me ke hikima ta cewa ta zanna ta jira har sai ta yi jini uku? Wato abin da ya sa na ɗauko wannan, galibi musamman ka ce ƙauyuka, za ku ga ana sakin mata, wasu kawai sai su je su yi aure ba tare da an bi ƙa'ida ba. So akwai yadda shari'a ta ce a bi sannan ya aura. Wasu kuma su ce kawai bari dai su yi wata 3 kawai shikenan. Da an yi wata 3, ko da kawai duk bayan shekara take yin jini, ita in ta yi wata 3 sai ta ga ta gama idda. To ba haka ba ne. Shi yasa ran nan can baya ne ta yi muku magana jini ake magana ko kuma tsarki. In an ce tsarki, sai bayan an gama jinin ta yi wanka, ɗaya kenan. In an ce kuma jinin da jinin ya zo ta yi ɗaya, ana ganewa? To sai jini ya zo har sau uku, sai ta yi wanka na tsarki na jinin haida har sau uku, in an ɗauka tsarki ake nufi. Ana ganewa ko? A kayan mu ci gaba, na tuna wata tambaya da aka yi, aka ce Allah an zo karatu a sata ga mata da ke zuwa tafsiri a nan da kuma masu zuwa lokacin sallah asham da sauransu. Sun ce don Allah a jawo hankali ga mata da sauran mazaje ma, idan an zo sallar idi za a ce Allahu Akbar, kabara ta farko ko? Sannan sai a bi da sauran kabarbari kuma. So wai duk kowace kabbara sai an ɗaga mata hannu ko ba sai an ɗaga ba? Amsa shine ba sai an ɗaga ba. Ta farko kawai ake ɗaga ma, saura kuma sai dai a yi takabira ɗin. An gane ko? Yawwa. Na farko zai zama mukabbiran sittan siwa takbiratul ihram, zai kabarbari guda shidda a banda kabbara harama. Shi liman kenan. Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Zai idan ya ce Allahu akbar, sai saurara mamun shi su ce Allahu akbar, haka zai haso shidda banda ta harama. In kuma a takbiratul ihram ne, to sai ya zama bakwai kenan. Ana ganewa? Yawwa. Don kabarbari nawa ake yi? A kuka shiru? Eh? Kabarbari nawa ake? A bakwai ɗin wa? Na sallar duka ta idin. 12. Ka gani? Wato shi yasa ku riƙa karatu jama'a. A ku je ku riƙa nazari. Wasu sun ce uku, wasu sun ce biyar, wasu sun ce shidda, wasu ce, amma duk idin nan duk shekara sai kun yi ta. Shi yasa yanzu aka jawo ka aka ce ka zo, ana ganin ka liman, aka ce kai kabarbarin ka zo, ga liman bai zo ba, kai zaka ja idi. Sai kai kabara huɗu ko biyar ko shidda ka ƙyale mutane. To assignment kowa ya gano ta zuwa gobe. Kowa ya gano. In na mance ma ku tuna mani. An gane ko? To a riƙa duk shekara sai kun yi idin nan, duk shekara. Amma a ce a kasa riƙewa. To idan an tashi kabara ta biyu, ita ma Ai ba zan hidi ko nawa ba tunda wancan na ba ku sata amsa, kuma yanzu na ba da assignment. So nake kowa ta zanna mai in kai da ba kawai aka ta yi, tun da dai na ji kun ba da amsa tun farko, to shikenan sai mu abin nan, amma tun da wasu su ba da ba. Na ba da assignment yadda kowa zai je ya gano, kuma zan yi tambaya in ma baka zo da wuri ba sai in bari sai an kusa tashi, kuma tana iya wanda na hango can ƙarshe sai in ce na can, ba dole sai na gaba na ba, dan ka ki zama gaba yanzu ka ji na ce zan yi tambaya. Dan haka kowa ya je, tana iya hawan kan kowa. In ma baka zo yau ba ka ki zuwa gobe dan gudun tambaye ko ka laɓe can waje, to ina nan na lura masu zuwa gaba duk na sani, wanda har na wajen ma za mu iya aikawa mu ce a tambayo mu na waje. Dan haka ko na waje ba sha kuka yi ba, kuma duk tambayan na iya zuwa. Don Allah ya ƙoƙari a gano wannan, yana da muhimmanci, ba wasa nake ba. A gane ko kabarbari nawa ake yi a sallar idi. To a taƙaice, ta biyu in an taso aka wannan kabarbarin ba ɗaga hannu ake musu. An gane, ta farko kawai za ka ɗaga ma hannu, shine zance mafi inganci. Shine zance mafi inganci wanda jumhur suka tafi kansa. Sannan kuma sun ce wajen huɗuba, to shi ma idan aka zo sauraron huɗuba wajibi, idan da an yi sallah wasu ta su suke. Babu shakka wannan kuskure ne babba. Shi ya sanya ita sallar juma'a ake yin ta duk ka sai ka tsaya ka ji. Sai dai akwai ahlu qumu. Ahlu qumu su ne waɗanda su ba su zuwa sai an ce qumu ila salati sai su zo. An fahimta? Da gangan ba su zuwa sai su zan ka su zo wajen huɗu ba a taɓo su, ko kuma suna ganin ɓata lokaci ne. Kamar wani da ya ce abin da ya sa bai zuwa da wuri, limamin sai dai ya jera ta gunza, shi bai san me yake cewa ba. Shi yasa sai ya zaman shi gida, sai ya kirdaji ya i da huɗu ba, yana zuwa sai ce komai da salat, da an sallame kuma ya waje. Wannan asara ce. Kamar mutum ne wanda yake zuwa aji tun firamare. Mun san da firamare ana roll call ko? Form master zai shigo ya kira wane wane, ana yes ko na'am ko yadda dai aka ce. In mace ce a ce ma ko. Wanda bai zo ba ya ake rubuta mai? Absent, bai zo ba. So idan kana zuwa kullum zaka zo an riga an gama. Kaga kai sunanka wanda bai zuwa makaranta. Amma kuma kana zuwa ba lesson ɗaya da kake missing, sai dai baka zuwa lokacin roll call. To da an je aka zo wanda za a kori marasa zuwa makaranta, kai ne sahun farko da za a ɗauko. Saboda a ƙa'ida baka zuwa. An fahimta? Amma kuma ga ka physically kana nan, amma baka zuwa. So haka mutum ga ya zo ya samu juma'a amma bai da ladan juma'a cikakka. Saboda akwai lokacin da limai ya taho ya fara huɗuba sai a rihe takardar rajista. Wanda da ya zo shi kenan bai cike rijista ta ran nan, sai dai ya samu juma'a amma bai cike rijista. A bari sai an gama sallai sannan a yi huɗubai. To kaga wasu da sun ji an ce assalamu alaikum suna ta gaggawa, duk da ko hawan doki za su ko ina za su mu sani ba. Ai nan dai maganar doki ko muke amfani hawan doki. Na ka tsaya kai ka saurari abin da ya kamata. Saurin mi kake kallon yan tauro za ka koko mi masu ihu? In ba ihu ba da mi za ka gani? Ko kallon yanka ci kaura? Ka tsaya ka saurari huɗuban liman, a gama a yi musafaha da juna, wanda aka rabi da gani a gan shi. An gane ko? Kowa na cikin sabbin kaya, wanda bai da hali ya goge masu kyau ya sauwan ya taho. Haka ake so jama'a. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan, mu koma kan darasi. To ya ce hikiman mace ta zanna jini uku ko kuma ta yi tsarki uku ba tare da ta yi wani auren ba. Huwa ta'arrufu ala bara'atil mar'a, shine a gane ala bara'atil rahim, cewa mahaifarta ta kuɓuta babu ɗa ciki. Wala taktalilu ansab, dan kada ta cuɗanya a ɗan wani gida da wani gida. An gane abin da ke ni?
Kada ta ɗauko ɗan wani ta kai ma wani. Lidha la yahillu lin-nisa'i an yaktumna shay'an mimma fi arhamihinna min hamlin aw haidin. Don haka Allah ya ce ma kada su kuskura su ɓoye wani abu daga cikin abin da Allah ya halitta cikin mahaifarsu na haila ko kuma in akwai ɗa. In kin ga ciki, kamar yadda na faɗa da farko, ki sanas kina da ciki. Wa in dalat al-iddatu lizawji, ko da kau dalat al-iddatu litazwij bi zawjin akhar, ko da kau za ta daɗe kayan ta auri wani saboda yadda kila wata tunda an ce ta jini uku duk shekara take jini. Kaga wannan aka sake ta sai ta yi shekara 3. Wata kuma duk bayan wata 6 take jini. Aka an sake ta sai ta yi shekara 1 da wata 6. Ko? Wata kuma duk bayan wata 3 take sai ta yi wata 9 cir. Wata kuma duk wata take yi, kaga ita wannan wata 3 ne. Wata kuma duk bayan kwana 15 sai ta yi jini. Kaga ita wannan ita dandanan za ta gama. Cikin wata 1 da kwana 15 ta sallami wancan tsohon miji, sai ta zo a ɗaura mata aure da wanda ya samu. Tunda ana maganar jini ne ba watannin ake lissafawa ba. An gane? Yawwa, an fahimci karatu yanzu ko? Yawwa. Wannan kenan. Shi yasa aka ce wala yahillu lahunna al-kadhib, baya halitta su ƙarya bi kitmanil haidi, su koya haidai, su ki cewa sun yi da ajali sidamatin nafaqati, ka gani, don a ci gaba da ba su ciye zuwa ma dumna fil idda, inda suna cikin idda. Ka san idan ka saki mace saki raja'i wanda ana iya maido ta, to cinta da shanta da ba ta wurin zama don haƙƙinka ne. An gane? Don ai har yanzu matarka ce. Kai mata saki ɗaya ko saki biyu, to za ka ci gaba da ba ta abinci. Ka ci gaba da ba ta abinci. Shi yasa ma Allah ya ce zanna nan, idan aka sake su zanna nan cikin gidaddajinsu, su ida aka ce kada ku hidda su daga gidaddajinsu. Su kuma wala ya kharjuna, la tukhrijuhunna min buyutihinna. Su kuma aka ce wala ya kharjuna illa an yati fahishatin mubayyana. Ku mazaje kai ku kuskura ku hidda su daga gidaddajinsu. Je wata hikima ma ta Allah. Sai ya ce kakka hidda ta daga gidanta, alhali gidan naka ne ko? Amma tun da ka auro ta, sai aka mai da lamirin gidan cewa nata. La tukhrijuhunna min buyutihinna. Ashe da Bahaushe in ya zo yake cewa ku je gidan wance a ce an so wani kaza, ba kuskure ba. Kasancewa ta ita ke kula da shi, kai da yawa ma akwai gidajen da matan gidan aka sani ba a san mai gidan ba. Ko ba haka ba? Da duk da dai akwai wani da shi aka ce a je gidan wance, in an zo an same kowa gida, da Allah nan ne gidan wance, sai ce a'a. Wance aka ce matar wane, ya ce a ba gidanta ba ne, ba gidan, ba nan ne gidanta ba. Sai ya je can a sake turo shi a ce ga mijinta can kowa gida, ya ce malam an ce wai kai ne mijinta, ya ce wa, ce wance, ya ce to ai gidanta ka tambaya, gida nawa ne, ba nata ba ne. Ta ce gidanta, don haka ni ban san ta sayi wannan gidan ba, ni na sayi. An gane? To dai a jawo kai, in ma an ce nan ne gidanta ce i, ba shi kenan ba. Allah ma haka ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku hidda matan daga gidansu. Ai in dai tana matsayin matarka to gidan tana yadda a kira ka mai gida, a kira ta mai gida ita ma. Sai sadda idda ta kare to shikenan sai ta yi ta yanzu ba gidanta ba ne. An gane? Amma in dai tana na matsayin matarka to gidan har da ita. Ba kuma na nan yanzu za ta taimata saida. An gane? Yawwa, ko ta ce a hidda mata shayar ta saida tunda an ce gidanta. To ba haka ba ne ba. Da gida kam namiji ne wajen mallaka, amma wajen zama kuma ko biyu ke da shi tunda ya auro ki wajen zama. Ana ganewa? Na haka an je ku je gidan wance, ku je gidan wance, je ka gidan wance. Kana ji kana gani, sai ka ce to, ko kuma kai ta kallon su kawai, kila matanka waccan da gidanta, waccan da gidan, ko ce ka yadda mata. Sai ka ji gaban ka ma sun ce a je gidan wance a kai mata kaza. Kai ka gina gidan. Ba su cewa a je gidanka kai, sai dai a je gidan wance.
Sai ya ƙyale su, ba dai shi kenan ba, to ya za a yi? Tun da kai ka kawo su. An gane? To wannan kenan. So ta zanna nan cikin gidan, sai aka ce su ma kada su yi zuciya su fita. Amma yanzu ko ga saboda jahilci, da an sake ta wata, in yanzu wani ya saki mata ta yanzu nan, to ba ta kai magaruba sai an kirawo mai mota. Da kwashe kayan kaf, in aka kamu da wani ma uban bugagge shi ma, da an saki sai ya ce ana saki zai je da mota ya ci gaba da loda kaya. So ko da za a yi sulhu ma a dawo, sai ya wahalar da mijin kenan yake ni. Za ka yi sulhu sai ce to ka zo kwashi kayan ka mai da, ai kai da ka kwashe su ai kai kamata ka maido su. To amma dai tunda dai yanzu dai shi ya ce ya haya sako ta ko aka yi rikici, to shikenan tunda yin sulhu shikenan sai a abin nan sai ya zo ya kawo mota a kwashe, kaga shi ma ya ƙara samun lesson, ya ƙara kiyayewa shi kan shi mijin. To a taƙaice dai ba a saurin kwashe kaya, ba a kuma cewa a kore ta ta bar gidan. A'a, tun da an rabu sai a zanna tana nan gidan, ka je ka san bata duk abin da kake bata. Ita kuma sai shari'a ta ce idan an sake ta, duk wani nau'in kayan kwalliya ta gwangwaje ta wo, wani kashe kallabin da ba ta kaso shi, wani jambaki da da ba ta sawa ta soɓar jambakin, da jagere da jaleɓu duk ta yaɓa, ta samu turaren ta mai ƙamshi ta sa, da ka zo wutowa sai ku ɗan ido huɗu ta kalle ka sai ta sadda kai ƙasa ta juya haka. An gane? A'a, yawan kina ne ba magana dan kai wannan abu ya afku, sai ta ci ta ƙyale ka. In an gama abinci da ka kawo mata ta ci abinta banda kai ciki, duk da kai ka sau banda kai. Yanzu kai za ka sau mata abinci, kai komi, amma kuma ta dafa ta ci, sai dai kuma yanzu ba haƙƙinta ba ne ta baka abinci. An gane? Sai ta gyara shi ya ƙamshi, sai ta bari ka kusa dawowa sai ta riƙa yadda da Allah ki ɗayan man mana ce a'a mu da aka saki. An gane? To kaga in ka ga yi ɗaya ka ce ke don Allah na mai da ke, don Allah taho ya kya maida. To dama haka ake so. An gane? Shi yasa Allah ya ce ka ku kore su su bar gidan, la tadri la Allah yudisu ba'da zalika amran. Ana ganewa? Yawwa. To shi yasa sai aka ce ta zanna nan gidan, ta yi idda ta duka. Kaga idan ta yi jini na ɗaya, dama ka san sadda kake za ta ke za ka gane. In akwai ciki ma za ka ta fara yan amaye amaye, to batun a ta yi da cikin a zudda shi, kaga ba zai yi ba, tunda ka gan shi ka san da shi. Ana ganewa? Yawwa. To shi yasa in an yi saki ba a san ta tahi ta bar gidan, sai ta tsaya ta yi wannan wato jini uku kamar yadda shari'a ta ce. Aka ce kuma bai halitta su yi ƙarya ta ce ta ida alhali ba ta ida ba, wannan bai halitta ba. Wa qad jarat al mahakim al'ana ala anna aqsa al idda sanata qamariyya, wato a masu hukunci sun gudanar cewa mafi abin da ake ɗaukar tsawon idda shine mace ta shekara guda. In ta shekara guda aka ga babu, ai in dai da ciki, ai duk abin shi da ya turo cikin shekara gudan nan, a gana ne haihuwar shi ko? Yawwa, in ma kwantacce ne ya miƙe. An fahimta? Sai aka ce to, idan kuma sai kawai aka ga jini ya ɗauke, ka sake ta, maimakon ta ga jini sai bata ga jini ba, kaga da tabbas cewa tana da ciki, yanzu ba damar ta ta auri wani, dan kar ta kai dan wani ga wani. Idan da da saki sai ta ce kuma sai ta auri wani, shi kuma wancan da zuwa gidan shi sai bata jini ba, to kaga an samu iltibasi. Shin jinin na mutumin baya ne ko na wannan mijin ne? Shi yasa sai shari'a sai ta sanya ta wannan jira. An gane ko? An fahimci hikimai. Yawwa. To a daina korar su, a bari su gama a zaman su na idda, kada a kore su, kamar yadda Allah ya ambata. Wato yawanci ana yin sakaci sai a kori mace, sai a ce ta gidan ubanta. Wani ma sai ya watso kayan da katifa ko tunda ba gidan ubanki ba ne suke ta. Wata ma idan ta ce mai to ka san shari'a ce ta yanzu nan gidanka yin idda.
To sai ya ce, "A ai tunda ba gidan ubanki ba ne an sake ki, wallahi sai kin tafi." Wannan ka saba mu shari'a. In aka je wajen alƙali aka kai ƙararka, sai a kamo ka, ai ma 'yan bulali, kuma a ci gaba da an san mata abincin da za ta ci da abin da za ta sha a nan. To idan ita kuma ya ta'adda cewa, to dama Allah ya magance matsalai, sai ya ce illa an yati fahishatin mubayyina. Fahishatin mubayyina ba dole sai ta yi ta zina ba ko wani abu, a'a, da ta ga an sake ta, ila ba ita ɗaya bace ba, to dai kawai dan bakin ciki, don yadda ba wuta ɗin nan, da ta ga an maido ruwa sai ta kunna ruwan gidan sai ya ciyaye kaf, saboda ‘yan uwarta ta rasa abin da za ta yi aiki da shi. Ko kuma ta zo tsakar gida ta aje kujera, ta yi ta habaici tana zage-zage saboda ‘yan uwarta tanka ai bala'i, ka iske ta kwantar da ita, ai ita dai ta bar gidan ko. To in aka ga ta zo da ta'addanci, ko kuma ita kaɗai ma ce, ko da watan ko ita kaɗai, sai ta riƙa bin kayanka tana datsawa, sai ka zo ka iske sabbin kayanka ta raba su biyu, ta sa reza. Ce to wannan ba ƙaramar shaidaniya ba ce. To wannan sai a kwashe ta, sai a kai ta gidan ubanta can, sai ta gane, sai ta idda. An gane? In ka ga dama, tunda ta'addanci ta yi, in ka ga dama sai ka tura mata abincin da za ta ci. Dama jiya na gaya muku an yi saki ya kamata a ɗan yi wani abu ko? To sai ka samu wani abu sai ka bata, wanda za ta riƙa ci ta sha har ta gama idda. In akwai yaro wanda ake shayarwa, to ko ta gama idda za ka ci gaba da bata abincin yaron. Ana ganewa? Za ka ci gaba da bata abincin da shi wannan yaron zai ci, ko da ta gama idda. Ana ganewa ko? Yawwa. Don bai halitta a haka kawai ba, ka ƙyale ta da yaro ƙarami, kai kuma baka ba ta abin da za ci, domin shi yaro ƙarami wanda ake shayarwa, ai sai ya ci sannan za a samu, sai uwar ta ci sannan za a samu nonon da za a ba shi ko? To, ka sako ta da ɗa, kai har sai an kai ka wurin alƙali ba. In ka san shari'a, ka san abin da kake, tun daga nan sai ka ce, to tun na sake ki kuma ga yaro ko ga yarinya, zan riƙa baki abu kaza duk wata saboda shayar da wannan yaron ko yarinya. An gane? In kauta ce, ai mu gidanmu ba maciyata ba ne ba, ka sani. Sai ka ce, a'a, a mai da wuƙai. Dama shari'a ta ce ai tun da kin ɗauke min shi kenan. Ba sai an yi rikici ba. An gane? In ta ce kuɗin banza gare ka, ko bayan ka saki ka buga mata waya ko kai text, sai ka ce to zan riƙa baki wani abu saboda ki riƙa ci saboda shi wannan yaro da kike shayarwa. In taho text, maciyacin banza, an gaya ma ni maciyaciya ce, riƙe kuɗin banza ka ban so. Ka ce to shikenan, Allah ya baki haƙuri, ai saki dai ne an riga an yi ko? Yawwa. Shikenan sai ka riƙe kuɗinka. Ana gane karatun ko? In ka bar ce koyi ba, to sai ka ci gaba da kaiwa. Ko da ta ba da amsa ko bata ba da ba, sai ka riƙa aika mata. Kuma a samu amintacce wanda kuɗin za su kai, in ta ƙi an sa shi ba zai soke a jihu ba, daga ka ce kuma kai ta ci da wani ga banza. An gane? Je duk sanda da ya amsa da ya ne gidan ta ce ba nan ce ma ka ƙara ganin ƙiyar ka nan ba. Sai ya ce a am ya kana zahi, sai soke su a jihu ya taya ta. To kaka ba a samu amintacce wanda in bata amsa ba zai maido. Ana gane karatun ko? Yawwa. Wannan kenan. To sai Allah maɗaukin sarki ya ce, shi yasa Allah maɗaukin sarki saboda wannan sai ya ce idan dai sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, in kunna yu'minu billahi wal yawmil akhir, kada su ɓoye abin da ke tare da su na jini ko kuma na ciki, kada su yi haka. Domin shi Allah ya sani, shi yasa aka wakilta al'amarin gare su. Ashe wajibi ne ga mata kenan, tunda ana ganin su masu imani, mace ce mummuna amina kuma, to dole ne kuma a amintar da ita ala rahimiha, akan mahaifarta. In ta ce ta yi jini a yadda, in ta ce tana da ciki a yadda. An gane? Yawwa. Fa lam takun amina, in kau ba amintacciya bace ba, tsagera ce dama ka santa, komai tana iya hidi, ko kuma ba ma musulma bace ba. To kaga wanda ba musulma ba dama ba amina bace, kamar ba kitaba ce ko ba nasara.
Ka auro, an gane, sai ka sake ta, kaga wannan ai ba aminiya bace ba. To wannan idan ya zama haka, saboda adamin imani har kamil, ba cikakken imani tabbatacce, ala nafsiha, ga kanta, ga gaira ha da wadanta. To a nan wurin sai a je sai a yi awo. An gane, sai a yi awo a ga akwai ciki ko babu, don a tabbatar da abin da ta faɗi, kamar yadda na gaya muku tun shekaran jiya. Wa fi hadha tahdidun shadidun wa wa'idun lahunna ala khilafil haqq. Wannan kenan akwai tsoratarwa babba da kuma gwada musu narkon azaba, kada su ƙi hidin gaskiya game da al'amarin wato a komawa. Mimma yadullu ala anna al-marji fi hadha ilayhinna. Wannan yake nuna dai za a koma ga matan ne, dan ilimi ne nasu. Su suka san sadda suke yin jini, su suka san kuma lokacin da suke in sun samu ciki. Li'annahu amrun la ya'lamuhu illa min jihatihinna, domin wani al'amari ne wanda ba mu iya sanin shi sai ta ɓangaren su, ko kuma ka ce la yu'lamu, ba za a san al'amarin ba illa min jihatihinna, sai an dawo ta wajen matan. To shi yasa nan wurin wato yadda suka ce shi ake yadda da shi. To kuma cikin ayar sai Allah ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna, ko shi ma nan za mu ɗan taɓa wani bayani kan wannan jimlai, ko da ‘yan mintoci kaɗan ne, duk da wuri ya taho ƙurewa ko? To kullum mai da mata haƙƙin miji ne, ba haƙƙin ita macen bace ta ce na koma. An gane, idan miji ya ce ya mai da mata tana cikin idda, to wannan dole ne ta yadda ta koma. Ko da ubanta ya ce ba ta komawa, ba yadda ba. Tunda dai miji ya ce ya maida shi kenan, ba ta da ikon zuwa ta yi wani aure sai in ya ce ya sake ta. Abin da ya sa Allah ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna, su mazajensu su suka yi cancanta su maida matansu in sun sake su, ba kai uba ba, uban miji, ba kuma uban matai ba, a'a, shi mijin da ke auren, sai wa in ya zama safihi ne. An san safihi ko? Wawa. Shi wawa wannan ko sakin ta yi ba ta saku ba. Akwai wani wawa da ya zo sai ya ce, ya zo yana kuka, na ce mene ne? Ya ce matar shi wai aka ce ya sake ta. Na ce suka ce ka sake ta? Ce ya ce to ka je ka ce yana son ganin maman taka da abin nan, ce su zo. Suka zo, sai na ce ya aka ne? Suka ce wai dan wawanci. Na ce to ai kun dai san kowa ne ne. Suka ce eh. Ko sai tashi ma yarinyar nan daga ta hararai sai ya sake ta. Yarinyar ta kirki, ta mai kaza, ta mai kaza, kuma tana haƙuri da duk wautar shi, amma ka ji ya sake ta. Yasa muka ce to zai ta kwashe kayan da ta gida. Wai yanzu an kwashe kayan kuma, wai shi wai ina za ta? Shi bai yadda ba. Muka ce to ko ka yadda ko baka yadda ba, kai kai saki kuma ta saku. Shi ne ce zai zo wurinka, na ce iya, ya zo ya ka ƙara, kuma babu shakka rishin yadda shi ta tabbata, ai wawa ne. Ya ce malam ni wawa ne? Ya ce ƙwarai kau. Ya ce ai wannan ba shi dama wannan wurin auren yi mai ake, wajen sakin mai mai za a yi. Na ce ku tai ta koma, ku ce na ce ta zo dai ma ita ta zo. Na ce to duk taɓargazar da zai yi in ya yi, ki zo ki gaya mani. Wanda za a ja kunnen shi ce a ja kunnen shi. Da kuma ikon Allah, tun da na ce mai to ga yana yanzu ta koma, ba saki ko ɗaya tsakaninku, ta koma. Ya ce na gode. Da ce to madalla. To tun daga ran nan har inda muke yau, ko hararta bai yi, ko hararta bai yi. Irin dai mazajen nan ne ga sunan wasu za ka ga haka Allah ya halitta su suna yara, ba wani abu yake sha ba komai ba, haka Allah ya halitta shi. To irin wannan shi waliyan shi suke sakan mai mata, suke auro mai ita. Ana ganewa? Ko ya saki, sai waliyan sun shiga. In waliyan suka ce mun yadda ta saku, to ta saku. In kuma suka ce a kai ku rabu da wancan sakarai da Allah, shikenan sai a rabu da shi. Ya ce kai kan mu ƙara wannan magana, ya ce to shikenan ta wuce. An gane ko? To.
To kullun dai su mazaje su suke da haƙƙi na su mai da matansu, in dai ba balidai ba ne ba, wanda ba san abin da suke yi ba. Ina ganin dole mu haƙuri haka nan ko? Duk da dai a da ɗan saura, ɗan saura ko? Na ga ku ce lokaci yayi ba dama. To mimma yadullu ala anna raj'ata mashrutatun diyanatan bi iradatil islah, yayin da abin da yake nuna cewa shi mai da mata an sharɗanta shi a addinance da cewa in aradu islaha, dan cewa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha ko? Kun ga ce ana nihin gyara al'amari. To domin ita niyya ta zamantakewa ta ma'ashara, zamantakewa aure, to ana yin ta ne bil ma'ruf, domin Allah cewa ashiruhunna bil ma'ruf. To kullun kai da ke aurenta, kai kake da ikon ka ce ka mai da mata. Shi yasa ko da iyayenka sun ce ka yi saki, sai babanka ya anshi takarda ya kekketa ta, saboda matar su suna ganin ta kirki ce. To har yau dai kai kake da ikon ka maida. Wannan ke ce wai bata hana sakin ba, suna da iya ce ma kai je ka maida ta. Saboda abin da menene babba ya hango, yaro ko ya hango ko ya hau dutse bai gano shi ko? Yawwa, ce kai je ka maida ta. Shikenan kam, amma saki ya tabbata. Tunda dai haka ya tabbata, amma suna iya ce ma ka maida. Haka nan in sun ce kai ka saki wance, to sakata. Haka ce ba kai a sakata. Baka san abin da yasa suka ce ka saki ba. Shi yasa wani Abdullahi dan Umar sahabi ne, baban shi ma sahabi ne, Umar bin Khattab. Manya ne masana masu ilimi. Sai Sayyidina Umar ya ce mai je saki matarka wance. Ya ce ba ta yi mana komi ba, ya ce ka dai sake ta. Ya matsa, shi kuma ba ta yi mai komi ba ɗin. Sai je ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, baba ya ce sai na saki matata. Ya ce ka je ka sake ta tunda ya ce. Shikenan. An gane? Akwai abubuwa da ya hango wanda shi bai hango ba. To iyaye kullum sun yi gano ma ɗansu abin da ya abin nan. Sai dai kuma hatred shine ƙiyayya kaɗai kada ta sa uwa ta cije ta ce sai an saki mace, ko uba ya cije ya ce sai an saki mace haka kawai don bai ƙaunarta. A'a, sai in ka hango cutarwa ta zahiri kuma ka kirawo shi ka gwada mai ya ƙi ji, wannan sai ka ce kai mata wa'azi ta daina, ta ƙi bari. Ko ƙila tana fita tana zuwa hotel, kamar yanzu matsalar da ake samu. Mata aure za ga wasu suna zuwa hotel, suna biye-biye hotels. Da yawa ana fama da wannan matsala ko? To irin wannan kai uba sai ka gani ka tabbatas. To ko baka ce mai ga inda kake ganin ta ba, ka iya ce mai ina baka umarni ka je ka saki wanci, dan ba mata aure bace, in ba haka ba ne za ta kama yayan da ba su dace ba. Shikenan ka tsaya nan. An gane? Yawwa. Shi kuma mai hankali ne kaga zai je, amma ba haka kawai personal hatred ba. Hatred shi kadai bai sa a saki mace. Ana ganewa? Ƙiyayya, jin zahi bai sawa, baya sawa. Da haka ke uwa ko kai uba, kada ku zo ku cije ku ce sai an saki wanci, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne. An gane? Yawa, amma in tana yin wani abu na ɓanna ko wani abu da ake ganin na cutaswa, wannan babu laihi, sai ku gwada ma shi miji ya tsaya kalla, kuma ya kamata ya bi umarnin da kuka bashi, shi rabi da ita. Wannan za mu tsaya dai, abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah shi gafarta mana. Marasa lafiya da na gida da na asibiti Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare musu lafiyarsu. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Matsaloli na yau da kullum Allah ka yi mana. Allah ka azurta mu duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya Allah, yadda muka shigo wannan goma na ƙarshe muka yi azumi 20 cif cif, ya Allah muna roƙonka.
Allah ka sada mu da alkhairan da ke cikin wannan wata. Allah ka maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Allah ka maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Allah, waɗannan 10 na ƙarshe ka ba mu ikon zage damce ciki, ka ba mu ikon yin ibadoji ciki. Wanda suka shigo itikafi da niyyar su sarki mutane su riƙa sace masu kaya, Allah ka shiryar da su. Allah ka shiryar da su. Wanda duk kuma bai shiryuwa, Allah sa mu kama shi mai maganin shi. Wanda ke bin masallatai suna sata fankoki da sata regulator na fanka, Allah ka tona musu asiri. Masu sace kebil kebil na transformer, Allah ka tona musu asiri. Masu bi su yi mutane sata gidaje, Allah ka tona asirinsu. Allah kar ka ba su nasara, ka kare dukkan al'umma daga sharrinsu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa habibika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Alhamdulillah.